Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sanya hannu akan sabbin naɗin wato masarautu 13 da hakimai a jihar. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta yi bincike kan yadda ake amfani da sama da dala biliyan 4 na tallafin da Najeriya ke samu don yaƙi da cutar HIV da wasu cutukan. A nan kuwa Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin shugaban hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC tare da wasu mutane biyu da aka tantance a matsayin kwamishinoni na tarayya. Asusun bada lamunin ilimi a Najeriya NELFUND ya tabbatar da buɗe shafin da ɗalibai za su iya samun tallafin karatu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 29 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare lafiya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya rattaba hannu kan dokar naɗa masarautu 13 da hakimai sama da 111 a faɗin jihar. Har ila yau ya kuma sanya hannu kan dokar soke masarautar Sayawa da kuma kafa masarauta a ƙaramar hukumar ta wato Tafawa Ɓalewa. Haka zalika gwamnan ya rattaba hannu kan shirin bayar da gudunmawar fansho a ƙananan hukumomi, inda ya yi alƙawarin wanke bara gurbin kuɗaɗen fansho da kuma kuɗaɗen da ake bin ma'aikatan ƙananan hukumomi da suka yi ritaya. Bugu da ƙari ya sanya hannu a kan dokar ƙarin kammala kasafin kuɗi na shekarar 2025 don tallafawa da gudanar da ayyukan raya ƙasa da tsare-tsare da gwamnatinsa ta ɓullo da su. Sabbin masarautun sun haɗa da Burra, Duguri, Damban, Bununu, Lere, Darazo, Jama'a, Laimi, Toro Ari, Warji, Giyaɗe, Gamawa da kuma Sayawa Zar. A jawabinsa a yayin sanya hannu a gidan gwamnatin jihar a ranar Talatar nan, gwamnan ya yi gargaɗin a kan sanya siyasa ko tauye aiwatar da sabbin dokokin da aka kafa, inda ya umarci hukumomin tsaro da su ɗauki matakin da ya dace a kai. Gwamnan ya kuma umarci kwamishinan shari'a da sakataren gwamnatin jihar da su gaggauta buga jaridu da kwafin dokoki da rabawa ga dukkan hukumomi da cibiyoyin da abin ya shafa don aiwatar da su. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da asibitin koyarwa na Jami'ar Arewa maso Yamma wato North West University, wanda tsohon gwamna kuma Sanata Aliyu Wamakko ya samar, inda ya bayyana a matsayin wani babban ci gaba da al'ummar jihar za su dinga tunawa da su har abada. Mai magana da yawun gwamna Abubakar Bawa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Sanarwar ta ce a yayin jawabin gwamna Aliyu a wajen bikin ƙaddamar da asibitin, ya ce samar da asibitin wani babban mataki ne na bunƙasa ilimin likitanci da kiwon lafiya a Sokoto da Arewa maso Yamma. A cewarsa asibitin zai zama cibiyar ƙwararrun kula da lafiya, ilimin likitanci da kuma bincike na zamani. Gwamnan ya kuma buƙaci ma'aikatan asibitin da su yi aiki da dukkan ƙwarewarsu, mutunci da tausayi wajen yi wa al'umma hidima. Aliyu ya kuma bayyana ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na ƙara ƙarfafa fannin kiwon lafiya a jihar, inda ya bayyana wasu nasarori da aka samu da suka haɗa da ɗaukar likitoci 'yan asalin jihar 122 aiki kai tsaye, da tura ma'aikatan lafiya wato malaman jinya da ungozoma 1,675 a wuraren kiwon lafiya, tare da kafa dokar tilastawa ƙwararrun likitoci a yankunan karkara aiki na tsawon shekaru 2. A nasa ɓangaren Sanata Aliyu Wamakko, wanda ya samar da jami'ar, ya ce asibitin na wakiltar sabon aiki a fannin kiwon lafiya, ilimin likitanci da bincike a Sokoto, har ma da Arewa maso Yamma da Najeriya baki ɗaya.
Asusun bada lamunin ilimi a Najeriya NELFUND ya bayar da sanarwar buɗe shafin neman lamuni na ɗalibai don fara karatun shekarar 2025 da 26, tare da bayar da damar samun tallafin kuɗi ga ɗalibai a manyan makarantun ƙasar. Asusun ya ce aikin ya shafi wato zai shafi fara wato ya ce aikin ya shafi wato zai fara ne daga ranar Alhamis 23 ga watan Oktoban nan zuwa Asabar 31 ga Janairun 2026 mai kamawa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na NELFUND Oseyemi Oluwatoyin ya fitar a ranar Talata. Asusun ya yaba da haɗin kan manyan makarantun ƙasar nan, ya kuma buƙace su da su ci gaba da bayar da haɗin kai don tabbatar da tsarin lamuni mai inganci ga dukkan ɗaliban da suka cancanta. NELFUND ya kuma umarci duk manyan makarantun da aka amince da su da su sabunta da bayar da ingantattun bayanai akan wato shafin. NELFUND ya ce sabbin ɗalibai za su yi amfani da ko dai ta hanyar amfani da lambar shiga ko kuma lambar rajistar JAMB, yayin da ake ƙarfafawa makarantu da suka nuna sassauci a lokacin rajistar da kuma biyan lamunin karatu ga ɗalibai da ake jiran biya. Sanarwar ta ce makarantun da ba su fara zangon karatu na 2025 da 2026 ba da su bayyana da rubuta sanarwa ta musamman ga NELFUND tare da tsarin karatunsu da aka amince da shi don tsarawa. NELFUND ta kuma yi kira ga dukkan makarantun da su yi duba da matakin rajista na wucin gadi ga ɗaliban da ake aiwatarwa wato a kan lamunin don tabbatar da cewa babu wani ɗalibi da ya rasa damar samun ilimi saboda ƙarancin kuɗi. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin Dr. Aminu Yusuf a matsayin shugaban Hukumar Ƙidaya ta ƙasa NPC, tare da wasu mutane biyu da aka tantance a matsayin kwamishinoni na tarayya. Majalisar ta amince da naɗin su ne biyo bayan gabatar da rahoton da kwamitin majalisar mai kula da al'amuran ƙasa da yawan al'umma ya yi a yayin zaman majalisar. Da yake gabatar da rahoto a ranar Talata, Sanata Victor Umeh, sanata mai wakiltar mazaɓar Anambra ta Tsakiya, wanda ke jagorantar kwamitin, ya bayyana sunayen waɗanda aka zaɓa a matsayin shugaban kwamitin da suka haɗa da Aminu Yusuf daga jihar Niger, da Joseph Haruna Kibu daga jihar Nasarawa, da Tonga wato Betara Bularafa daga jihar Yobe a matsayin kwamishinonin. Umeh ya ce kwamitin ne ya tantance waɗanda aka naɗa bayan sun bayyana a gaban kwamitin domin tantance su a ranar 14 ga watan Oktoban nan. Kwamitin bai samu ƙorafe-ƙorafen aikata laifuka akan waɗanda aka naɗa ba, inda suka shirya tsaf domin ci gaba da gudanar da aikin da aka tsayar. Umeh ya bayyana cewa kafin tantance su sai da kwamitin ya buƙace su da su gabatar masa da takardun karatu, da takardun shaidar tabbatar da aiki, da rahoton 'yan sanda da kuma izini daga DSS kafin fara tantancewar. Ya ƙara da cewa an fara tantance su ne ta hanyar gabatar da jawabi daga kowanne tare da yi musu tambayoyi, inda kuma daga ƙarshe kwamitin ya amince da su. Bayan kammala tantancewar, sanata wato shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio Ya bayar da umarnin kaɗa ƙuri'a, inda 'yan majalisar suka amince da naɗin nasu. A nan kuma, Majalisar Wakilai a Najeriya ta ce za ta fara gudanar da bincike kan yadda ake amfani da sama da dala biliyan 4.6 na tallafin da Najeriya ta samu don yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki HIV da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro da kuma ƙarfafa tsarin kiwon lafiya na al'umma. Matakin ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da mataimakin shugaban majalisar Honorable Philip Abase daga jihar Benue a jam'iyyar APC ya gabatar a ranar Talata. Da yake gabatar da ƙudurin mai taken buƙatar binciken tallafin sama da dala biliyan 1.8 da dala biliyan 2.8 da Najeriya ta karɓa daga Asusun Duniya da USAID daga shekarar 2021 zuwa 2025. Abasa ya ce Najeriya ta ci gajiyar tallafin da ƙasashen duniya ke bayarwa, amma sai dai ta ci gaba da samun sakamako mara kyau wajen bayyana sakamako mai kyau ga manyan ƙalubalen kiwon lafiya na al'umma. Ya bayyana cewa Najeriya ta samu tallafin dala biliyan 1.8 daga Asusun Duniya daga shekarar 2021 zuwa 2025 domin yaƙi da cutar HIV, tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro, baya ga dala biliyan 2.8 daga Asusun Raya Ƙasashe ta wato ƙasashe na Amurka USAID tsakanin shekarar 2022 zuwa 2024 domin magance matsalolin kiwon lafiya. Abasa ya kuma ƙara da cewa ƙasar ta kuma amfana da tallafin kiwon lafiya na sama da dala biliyan 6 daga shirin gaggawa na shugaban ƙasar Amurka na yaƙi da cutar HIV a daidai wannan lokaci domin yaƙi da cutar da kuma gina ƙarfin al'umma da tsaron kiwon lafiya. Ya bayyana damuwar cewa duk da ɗimbin jarin da ake zubawa, har yanzu Najeriya na da kaso mai tsoka na cututtuka a duniya. A cewarsa, Najeriya ce ƙasa ta uku a duniya wajen yawan masu ɗauke da cutar HIV, kuma ita ce tafi kowacce yawan masu ɗauke da cutar a yammacin Afirka da tsakiyar Afirka. Ya ƙara da cewa Najeriya ce ta ɗaya a nahiyar Afirka kuma ta shida a duniya a yawan masu fama da cutar tarin fuka, wanda ya kai kashi 4.6 na yawan masu tarin fuka a duniya, yayin da ita ce ta fi kowacce ƙasa yawan masu ɗauke da zazzaɓin cizon sauro a duniya, wanda ya nuna kusan kashi 26.6 a cikin ɗari na masu kamuwa da cutar a duniya da kuma kashi 31 na mace-mace a kan zazzaɓin cizon sauro. Ɗan majalisar ya yi gargaɗin cewa matuƙar ba a sauya yanayin ba, Najeriya na fuskantar barazanar gaza cimma burin Majalisar Ɗinkin Duniya na kawar da cutar HIV, tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro nan da shekarar 2030. Da take amincewa da ƙudurin majalisar, ta buƙaci kwamitin mai kula da HIV, tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro da ya binciki yadda ake amfani da tallafin da Najeriya ke samu a tsakanin wato ta samu a tsakanin shekarar 2021 zuwa 2025, tare da bayar da rahoton cikin makonni 4 domin ci gaba da aiwatar da dokar. Haka kuma ta umarci ministan lafiya da ya gabatar da shirin aiwatarwa da duk wani amincewa da majalisar dokokin ƙasar ta bayar na kashe kuɗaɗen. A nan kuwa, hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon kamuwa da zazzaɓin Lassa ya kai 172 a Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa ta fitar a ranar Talatar nan. Rahoton baya-bayan nan dai na NCDC da ta fitar ya ce ya zuwa yanzu mako na 40 na shekarar 2025, adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai kashi 18.6 cikin ɗari daga kashi 17.0 da aka samu a daidai wannan lokaci a shekarar 2024. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, zazzaɓin Lassa cuta ce mai saurin kamuwa, inda ta ce mutane na kamuwa da cutar ne ta hanyar ɓeraye.
Majalisar Ɗinkin Duniya ita kuma ta ce ƙasashen da ke fama da zazzaɓin Lassa sun haɗa da ƙasashen Benin, Ghana, Guinea, Liberia, Mali, Saliyo, Togo da Najeriya, inda ake kyautata zaton samun ta a sauran wasu ƙasashen yammacin Afirka. Ya zuwa mako na 40, Najeriya ta samu adadin mutane 924 da aka tabbatar sun kamu da cutar, inda a shekarar 2025 jihohi 21 suka samu rahoton kamuwa da cutar a cikin ƙananan hukumomi 106. A cewar NCDC, kashi 90 na waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar, kashi 35 na a Ondo, kashi 22 Bauchi, Edo na da kashi 17, Taraba kashi 13, Ebonyi na da kashi 3, yayin da sauran kashi 10 cikin ɗari na wasu jihohi 16. NCDC ta ce mafiya yawan waɗanda suka fi kamuwa da cutar masu shekaru 21 ne zuwa 30. Ta ce rahoton ya bayyana cewa babu wani ma'aikacin kiwon lafiya da ya shafa a cikin wato ya kamu da cutar, kuma a daidai wato adadin waɗanda ake zargi da tabbatar da kamuwa da cutar ya ragu idan aka kwatanta da lokaci guda na shekarar 2024 da ta gabata. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.